بسم الله الرحمن الرحيم. ما جاء في الإنصات يوم الجمعة والإمام يخطب. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت.
نعم aka ce.
ماذا في الإنصات يوم الجمعة؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. ثم ما بعد، ‘yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markazu Sahaba, wanda a cikinsa kuma a kowace ranar Lahadi muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. Ta yau Lahadi, Lahadi ta sha nawa? Takwas ko? 18 ga watan Rabi'u Sani. To, ku dai bani magana guda ɗaya, 18 ko 19, wani ya ce 11 kuma. Eh, shi wannan ya fi baya-baya da yawa. 18 ko 19 yau? 19? Liman ya ce 18. To bari mu magana da maganar liman dai. Mu ɗauki maganar liman. 18 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 11 na shekara 2022. Allah ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba daga inda muka tsaya daga darasin da ya gabata. Malam ya karanta muna dai cikin karatu ne akan bayanai akan sha'anin Juma'a. Juma'a, sallar Juma'a. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت. A wannan hadisi na Abu Zinadi anil A'raj, dama su ne asah isnad Abi Huraira. Abi Zinad anil A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza qulta li sahibika ansit, idan mutum a ranar Juma'a, a sallar Juma'a, ana zaune a masallacin Juma'a, ana huɗuba, kawai sai ji wani yana surutu ko yana magana ko yana wani abu, kawai sai ya ce masa ansit, ishiru mana, ko kuma ya ce masa bari magana, baka jin huɗuba ake yi, ko ya yi mishi magana dai at least a ranar Juma'a. Mun gane? Wal imamu ya ko da ya kuma imam liman yana huɗuba yawmal juma'a, a ranar Juma'a, faqad laghauta, to kai da ka gaya masa kayi wasa, kayi lagau, wato kayi magana ta banza. Al-lagau shine al-kalamul qabih aw huwa ma fahusha min al-kalam, shine abun da ya muni. Saboda haka sifar bayan Allah, wa iza marru bil lagawi ko fa iza marru bil lagawi marru kirama. Bayan Allah idan suka wuce inda ake lagau, to za su wuce da mutunci da girmansu da imaninsu, haka za su wuce suna masu kau da kai daga wasan da ake yi. Wannan ƙalubale ne gare mu, da masallacin 'yan sunna da masallacin 'yan bid'a duka ɗaya ne a wannan fage. Surutu kam sai dai in baka tsaya ba. Wani ana huɗu ba waya ma yake yi, alo, eh, sallar jima'a muke yi, ana huɗu ba fa.
Wani da yaransa, kai ku daina magana. Wani kuma ya kira wani, wani ya ja wani, wani surutu yake da abokinsa. Duka wannan da 'yan bidiyan da 'yan sunna duka a masallatai haka ake yi. To wannan baya da kyawu, baya da kyawu. Idan liman ya fara huɗuba, maganan mai magana ta ƙare, musamman in huɗubar yana yin ta da Alƙur'ani, to ta fi zama a shat. Duk abin da ake yi sai a yi shiru. Idan dai liman yana huɗuba kuma kana jin huɗubar limami, domin akwai wasu malamai sun ɗan yi togaciya suka ce banda inda ba a jin huɗuba, wannan in an yi magana ba sun ce ba damuwa. To yanzu cikin masallacin tsamo-tsamo inda ake jin huɗuba na ake magana. Da saboda haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce lagau, ba wai fa shi wanda ya magana ba, shi kan ai ba a san sakamakonsa ba. Wanda ma ya ce ishiru, to shi ya yi laifi babba, ya yi lagau. To ina ga wanda ya yi magana? Kaga tashi ta himo ne. Saboda haka mu kiyaye masallatayenmu, mu kiyaye ranar Juma'a, rana ce ta daban, rana ce ta musamman. Huɗu ba idan ana yin ta ba abin da an naka sai saurare. Mutum ya zo bai sani ba, wani ina yini, wani ina kwana, bari shi kawai, bari sai an gama sallah sai kai mai nasiha, wani ai ko da kake magana huɗu ba ake yi, ka san ana huɗu ba ba a magana, sannu, barka barka barka, sai ku yi gaisuwar da kuke yi. Wannan jahilcin muna da shi sosai. Saboda haka ya kamata a ci gaba da ilmantar da mutane ko da a sati-sati ne. Wannan dai haza balagun linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ثعلبة بن أبي مالك القرظي أنه أخبره أنهم كانوا في زمان عمر بن الخطاب يصلون يوم الجمعة حتى يخرج عمر، فإذا خرج عمر وجلس على المنبر وأذن المؤذنون، قال ثعلبة: جلسنا نتحدث، فإذا سكت المؤذنون وقام عمر يخطب أنصتنا، فلم يتكلم منا أحد. قال ابن شهاب: فخروج الإمام يقطع الصلاة وكلامه يقطع الكلام.
Na'am. A wannan hadisi mai tsawo, hadisin Malik an Ibn Shihab an Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi annahu akhbarahu. Shi Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi wato ya ba shi labari, ya ba wa labari, ya ba Ibn Shihab az-Zuhri labari, annahum kanu fi zamani Umar ibn al-Khattab, cewa su sun kasance a lokacin Umar bin al-Khattab, a lokacin da yana mai halifanci, a lokacin halifancin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wato mutane sun kasance, daga cikin mutanen shine Salaf ibn Abi Malik al-Qurazi, yana cikin su. Yace mutane sun kasance yusalluna yawmal juma'a, suna yin sallah a ranar Juma'a. Ranar Juma'a dama mun gaya muku ai shi kam Imamu shine sarki, shine Imamu, ko liman shine sarki, shine Imamu. Haka muka gaya muku ko? Liman shine halifa kuma shi yake limanci. Mun gane daga baya ne abubuwa aka ɗan rarraba su. To waɗannan su ake kira a imma na addini. Wajibi ne mu yi musu ɗa'a, wajibi ne in sun kira mu karɓa kiransu. Mun gane ko? Wajibi ne mu bayar da zakka a ƙarƙashinsu, wajibi ne in sun kira mu jihadi mu karɓa musu jihadi. Ba kamar yadda wasu ke ɗaukar waɗannan nassosin a imma magabata masu wannan sifa suna ba wasu shugabanni 'yan sharholiya, wanda yake mun yi ta gaya muku bambanci tsakaninsu ko? Mun gaya muku waɗancan ɗa'a gare su da rashin fita gare su har yanzu tana nan, masu wannan sifofi wanda Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Har yanzu ɗa'a su wajibi ne, har yanzu in akwai su. Amma waɗanda ba su ba, wannan is optional, is optional. Wanda ba su ba, domin ba su bi Allah ba su kansu. Mun fahimta bambanci ko? E, tattare da wasu na kiranye ga irin wannan ɗa'a amiya, kamar irin su ɗan uwa Sa'idu mai kwano, ina irin wannan kiranye, ini da'awa amiya, tattare da ya san kuma waɗannan suna da bambanci da waɗancan. Allah ya hadina wa iyyahu. To wannan shine abokinmu ne shi Sa'idu, abokinmu ne, abokin karatunmu ne, kuma mun yi zaman karatu a sauraren harami tare da shi. Saurare ana kiran wannan zaman jihadi. Mun yi zaman Makka, zaman jihadi kamin mu samu jami'ar Islamiyya. Zaune ɗaya muke muna sauraren karatu a haram, haramul Makki, a nan Makka wajen mashayikh na haram. To malami ne gaskiya, ya karanta kuma ya yi biyayya sosai shi malam Sa'idu, sosai da sosai, ba wasa. Ya bi a immatul haram, malaman haram, ban san wanda malam Sa'idu bai bi ba. Ya zauna sosai, ya zauna sosai. Abubuwa dai ne suka zama kamar yadda ake sauraren su da yawa, amma ya saurara malamai sosai. Malaman da kake ji ana cewa wane ya ce, bin Usaimin ya ce, wane ne ya saurare su. Shi ya zauna ya saurare su, ba wai ya ji ko ya karanta littafin da wani malami ya zauna baki da baki. To tsohon malami ne gaskiya, to kada a yi wasa da ilmin shi. Yusalluna yawmal juma'a hatta yakhruj wani Umar, wato suna sallah ranar juma'a har Umar ya fito zuwa sallar juma'a. Fa iza kharaja Umar, idan Umar ya fito, wa jalasa alal minbar, Umar ya fito ya zauna akan minbari, wa azzana al mu'azzinun, sannan masu kiran sallah suka yi kira. Domin a nuna maka su masu kiran sallah akan nau'anta, kaga wa azzana al mu'azzinun, masu kira, domin a nuna ba guda ba ne. Misali ko yanzu a Makka ko a Madina, wannan live coverage da suke na sallolinsu, to kamin sallah wanda ya kiran farko ba shine zai yi kiran na biyu ba, kowanne daban-daban ne. Mun gane yadda abun yake ko? Kuma har yanzu a sallar su bayan da nake ƙoƙarin bambanta mutane tsakanin kira da daddare da kuma as-salatu in alfijiri ya fito, har yanzu wanda ya kiran nan da daddare din da wuri, to ba shine zai yi kiran as-salatu. Shi mai kiran as-salatu bai yin kiran sallar tabbas sai as-salatu, sai alfijiri ya fito, sannan sai ya kira. To da an yi kira shikenan, kowa ya san kiransa da as-salatu yake zuwa, kuma sai sallah. Sai mu kuma nan kawai kiran bisa yake, mutum guda ne za a ƙyale shi yayi ta wasa da hankalin mutane. Eh, wanda Allah ya ce waje anna nawmakum subatan, yana neman ya karya wannan ka'ida ne. Mun gane ko? So haka ake dan nau'antawa. Wa azzanal mu'azzinun, masu kiran sallah suka yi kira. Qala Sa'alaba, sai Sa'alaba ya ce al-Qurazi, jalasna natahaddas. A lokacin da masu kira suka fara kiraye kirayensu, za mu zauna muna laburanmu, muna magana. A lokacin duk muna magana, lokacin kiran masu kira duk muna hadisi, muna labaranmu, labarai na gida ko na waje. Fa iza sakata almu'azzinuna, amma idan masu kiran sallah sun gama kiran sallah, kowa yayi shiru an gama. Wa qama Umar yahtub an sadna. A lokacin da Umar ya tashi yana huɗuba, kawai sai mu yi shiru, an satna, sai mu yi shiru, ba mai kowa magana. Da zarar an fara huɗuba to magana ya ƙare. Falam yukallim minna ahad, ba wani ɗayanmu da yake magana a kan shi, ba mai magana, kowa shiru yake sai an gama huɗuba, an gama sallah, sannan a ci gaba da magana. Mun gane ko? Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce fa khurujul Umar, ya ce fitar fa khurujul Imam yaqta'u as-salat. Ibn Shihab az-Zuhri ya ce fitowar liman zuwa masallaci to ya yanke sallar kowa. Watan da zarar liman ya fito ba a koma wata sallah, misali nafila. Jami'a Malikiya kaga ba a sallah in ana huɗu ba. To sai sai ce da liman ya zo to shikenan duk wanda ke sallah an yanke ta.
Sai a daina, sai an gama huɗuba, an gama sallah, in za ka yi nafila sai ka yi nafila. Amma dai yanzu da fitar liman shikenan, fitarsa ta yanke sallar kowa. Wa kalamuhu yaqta'u al-kalam, ko maganar limar, wato hudubar da yake yi ta yanke kowace irin magana. Da zarar an fara huduba to ba a koma magana. Saboda haka muna da kyakkyawan koyi da Umar Ibn al-Khattab da kuma hadisin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man qala sahibihi an sayt faqad lagha, duk wanda ya ga mutumin sa shiru mana, to yayi lagaw, yayi mugun abu a cikin sallah. Saboda haka mu koyi wannan. A masallatai mu cike suke da surutai da ɗaukar waya da buga waya da menene, ana huɗuba saboda jahilci. Ya kamata mu samu lokaci mu yi huɗuba akan irin wannan jahilci domin mu tsabtace sallar jima'a da huɗubar jima'a da irin wannan surutan da mutane ke yi. Ba dole sai mun jawo wasu abubuwa nesa-nesa masu kawo jidali da Tijaniya da ja'in ja da jayayya ga abubuwan da ake buƙata a addinance, amma ba mu koyar da mutane su. So muna da har yanzu lokacin da za mu koyar da mutane gyara kan abubuwan da ake yi ba daidai ba ne. Wannan hadisin da na farko dukansu hadisai ne ingantattu. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن مالك بن أبي عامر أن عثمان بن عفان كان يقول في خطبته: قلما يدع ذلك إذا خطب: إذا قام الإمام يخطب يوم الجمعة فاستمعوا وأنصتوا، فإن للمنصت الذي لا يسمع من الحظ مثل ما للمنصت السامع. فإذا قامت الصلاة فاعدلوا الصفوف وحاذوا بالمناكب، فإن اعتدال الصفوف من تمام الصلاة. ثم لا يكبر حتى يأتيه رجال قد وكلهم بتسوية الصفوف فيخبرونه أن قد استوت فيكبر.
A wannan hadisi na Malik an Abin Nadar Maula Amr ibn Ubaidallah an Malik bin Abi Amir anna Usman Ibn Affan. Wato wannan hadisi na Usman Ibn Affan wanda Malik bin Abi Amir ya ruwaito, ya ce kana yaqulu fi khutbatihi, Usman ya kasance yana faɗa a cikin huɗubarsa, fa lamma yada'u zalika iza hatab, qallama yada'u zalika iza hatab, yana da wuya baka ji Usman Ibn Affan idan yayi sallah ya faɗi haka ba, yana da wuya gaske. Kamar yanzu wani zaka ji an ce yana da wuya idan shi ka sallar jima'a bai yi kaza ba. Misali a masallaci ɗaya daga cikin masallatai garin nan na ni'ima, akwai wani Imamu ƙallama ya yi sallar huɗu ba bai karanta aya kullu menene kullu ta'am kana hilla li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi min qabla an tunzil. Ƙallama ya yi sallar jima'a bai karanta wannan aya ba, ko ba haka ba? To haka Usman kallama just kwatanci ne kawai, kwatanci ne kawai. To haka Usman Ibn Affan yana da wuya, yana da wuya cikin hudubarsa ya bar wannan magana, yakhutubu yawmul juma'a idza qama al-imam yakhutubu yawmul juma'a. Eh, menene? Eh, kallama wato gashi abin da yake karamci bai faɗe shi ba. Zai ce fastami'u wa ansitu, ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru, ku saurara, a saurara, a yi shiru, a saurara. Fa inna lil munsiti allazi la yasma min al hazzi misla ma lil munsiti sami. Sai ce haƙiƙa mai saurare ko da bai jin abin da yake faɗi, in ya saurara to yana da lada irin ladan mai saurare mai jin abin da ake faɗi. Wai kamar me? Kada mutum ya ce ta ai mu ba mu jin hudubar da ake yi, sauraren mu za mu yi. A'a, za a baka lada kamar wanda ya ji shi yana ji. Mun gane wanda aka nufi? Wanda inda lasibika take Shi ya saurara, to kai inda lasifika ba ta kai, kai ma ka saurara. In ka saurara kai ma za a baka lada. Haka nan ne, kai ma za a baka lada. Saboda haka saurare na duka ne, kowa ya saurara idan dai ana huɗuba, to da Allah kowa ya saurare. Wannan shine ta'alim da ya kamata a karantar da mutum farko farko. Sai gashi ba a karantar da mu ba, ana huɗuba muna magana, ana huɗuba muna ɗaukar waya, ana huɗuba muna cewa zo ga wani wuri, zo ga wuri, zo ga wuri nan. Ana huɗuba ai yana isa mu mubi. Ana huɗuba sai ga wani ce raba biyu Allah shi bi da yadda za mu samu. Duka ba ana huɗuba. Saboda mi ba a karantar da mu menene ka'idar sallar juma'a ba, musamman in ana huɗuba. Za a gaya maka cewa ai ba a magana, ba a magana in dai ana sallar huɗuba, ba a magana ko kusa ba a yi. Fa iza qamati salat fa'dilu sufufa. Kuma yana da karanci idan an tsayar da sallah bai ce fa'dilu sufufa, ku daidaita sahu, a daidaita sahu, yana faɗar haka sosai. Wa hazu bil manakib, sannan kuma ku daidaita kafada. Yana cewa to ko da dai mutum cewa kai sabo sabo a gyara sabo da Hausa, ta alhamdulillah ya bi, a gyara sahu, a gyara sahu, a daidaita sahu, a daidaita sahu, to alhamdulillah ya yi. In ya yi larabci, halas istaqimu wa hazu bainal manakib wal aktaf, shikenan duka haka. To kallama Usman Ibn Affan ya sallah bai faɗi haka ba. Fa inna i'tidal as-sufufi, ya ce haƙiƙa jeranta sahu min tamami salat yana daga cikin sallah. Summa la yukabbir, sannan Usman ba zai kabbara ba, ko ya faɗi haka ba, ba zai kabbara ba sai ya sa masu diba sahu ya daidaita, sun dibo mai idan sahu ya daidaita, to a lokacin nan sai ya tadda sallah. Amma haka dai ko ya ce sahu istawu ba zai tada ba, sai ya ce masu diba sahu, akwai masu diba sahu na musamman wanda zai ce su bi layi layi, da su bi layi layin sai su diba mishi sahu, sai su gaya mai ya tsayo, sai ya tadda sallah. Summa la yukabbir hatta ya'tiyahu rijalun, sannan ba zai kabbara ba sai wasu mutane sun zo masa. Kada wakkalahum bi taswiyati sufuf, shi Usman ya wakkala su da taswiyatu sufufi, daidaita me saho. Fa yukhbirunahu, su bashi labari an kadistawat, cewa ita sahu ta daidaita. Fa yukabbir, a lokacin sai Usman ya kabbara. Mun gane wannan halifa na biyu kenan. Halifa na farko shi ma mun faɗi shine wane ne a mai bi masa Usman ko? Mun faɗi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun faɗi aikin Umar da Usman ko? Ko ba ku gane abun yadda yake ba? Ba hadisi muka fara ba? Aka kawo tarihin Umar, aka kawo tarihin Usman. To wannan shine ake kira amalu ahlul Madina. Da kuka ji Malikiya sun riƙe cewa su za su yi aiki da abin da mutanen Madina suke aiki da shi, kuma za su iya gabatar da wannan aiki akan hadisi ahadi ko da ya inganta, don aiki bai gudana da shi ba. Mun gane? Yanzu mun ji hadisi na annabi, mun ji aikin Umar, mun ji aikin Usman. Shine hujjar, kuma shine aka doge, kuma shine hujjojin Malik, mafi yawan hujjojin Malik a wannan ya gina su, amalu ahlul Madina. To wannan su ne ahlul Madina min as-sahaba wa tabi'ina wa tabi'it tabi'in, shine ake nufi da amalu ahlul Madina. Mun gane ko? Na'am. Wanda zaka ji ce ai a kawo hadisi, ai babu hadisi. To akwai hadisi da ya biyayya ga sahabbai misali. Ha? Wannan shine. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رأى رجلين يتحدثان والإمام يخطب يوم الجمعة فحسبهما أن اصمتا.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رأى رجلين يتحدثان والإمام يخطب يوم الجمعة فحسبهما أي أن اصمتا.
A wannan hadisi na Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ne ya ga mutane guda biyu. Mun gane ko? Ya ga mutane guda biyu suna hadisi, suna labari a junansu, labari suke, magana suke, da ta haddasa ni suna labari, wal Imamu ya haƙo, ko da suke yi kuma liman yana huɗuba. Yawmal juma'a, kuma a ranar juma'a yana huɗuba, kuma a ranar juma'a. Fa hasabahuma, sai ya jefe su da tsakuwa. Alhasba, kun san hasba shine tsakuwa. Hasabahuma, sai ya jefe su. Kawai ya jejjefe sun da duwatsuna ne, kun san masallacin. Eh? Masallacin duka duwatsuna ne. Mun sai yadda ake masallaci a na da, haka kamar masallacin da masallaci ne na da. A kusa kawai sai ya sharo duwar waje, kawai sai ya watsa musu. Ilhasba. Mun gane? Kuma hasba ana cewa gunki. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Irin wannan hasba ita ya ɗauka ya jefe su, ya ce kuma anis mota, ku yi shiru, ku yi shiru, so biyu kenan, ku yi shiru. Dama haka ya ce ta haddasa ni, so biyu suna labari. Mun gane ko? Ɗaya daga cikin bambancin language na Larabci da sauran languages, shi Larabci yana da lamiri na mutum biyu, ba sai ka ce, ba sai ka faɗi kalma biyu ba ne, kalma guda ce ta ɗauki biyu. Yanzu misali, da Turanci ba za ka ce irin mutum biyu haka ba, haka misali ya ta haddasa ni anis muta, ka gane? Sai ka faɗi lambas, ka ce two men, sai ka fara two two ko two things misali, ko two wani abu, sai ka faɗi. To amma wannan shi zai zo ba da namba ba. Misali, inna hazani la sahirani, ka gani? Kaga mutum biyu na yuridani, mutum biyu na an yukhrijakuma min ardikuma bi sihrihima. Kaga duka bibi biyu ne, ba sai an ce bibi biyu kamar haka ba. To haka ne. To yanzu akwai wata ƙa'ida da ba mu fahimta ko da muke karatun wannan, ya kamata in yi muku tambihi akan ta. Shin wannan hadisi na cewa duk wanda ya magana liman yana huɗu ba, ya samu aikin sahabbai ko bai samu ba? Sahabbai sun yi aiki da shi ko ba su yi aiki da shi ba? Kamar sahabi nawa ya aiki da shi yanzu? Ah, uku mana, ga Umar ga Usmanu. To sai yasa wasu hadisan ma Malikiya suka sharɗanta cewa iza jara alaihi al'amal, in aiki ya gudana a kansa. Wani lokaci kuma an korewa suke sai su ce wannan ma jara alaihi al'amal, aiki bai gudana, sahabbai ba su yi aiki da shi ba. Mun gane bambanci? To kaga wannan sahabbai, Umar hajjifa yake yi saboda ya aiki da hadisi. Hajjefa yake in yaga mutane suna magana, jefa yake. Ba Umar ba, Abdullahi bin Umar. Mun gane ko? To wannan shine, na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا عطس يوم الجمعة والإمام يخطب، فشمته إنسان إلى جنبه، فسأل عن ذلك سعيد بن المسيب فنهاه عن ذلك وقال: لا تعد.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا عطس يوم الجمعة والإمام يخطب، فشمته إنسان إلى جنبه، فسأله عن ذلك، فسأل عن ذلك سعيد بن المسيب فنهاه عن ذلك وقال: لا تعود. Aikin tabi'in daga cikin wannan hadisi kuma. Wannan hadisi, balag asar balag Malik, cewa akwai wani mutum, rajul atisa yawmal juma'a, yayi atishewa ranar juma'a. Wani mutum yayi atishewa. Kaga in kai atishewa zaka ce alhamdulillah ko? To wanda a kusan ka kuma zai ce ma yarhamukallah ko yahdikumullah Wa yuslihu balakum. To sai wani ya atashewa a lokacin ana huɗuba ranar Juma'a. Fashammatahu insanun ila jambe, sai ce alhamdulillah, sai wance ya ce yarhamukallah, wanda a kusa gare shi. Fasa'ala an zalik, sai wani ya tambayi Sa'idun al-Musayyib an zalik, ya tambaye shi daga me hukuncin an yi atishewa amma ni na ce yarhamukallah, da ni ji ya ce yarhamukallah, ni ce alhamdulillah, sai ni ce yarhamukallah, to menene hukunci? Fanahahu an zalik, sai ya hana shi daga yin wannan, ya ce kada ka koma, la ta'ud, kada ka koma, ba a yin haka. Wato ko atisheya ba a karbawa, ita magana ko da ta zikiri ce ba a yin ta a ranar jima'a. Kaga sahabbai da tabi'in sun yi aiki da wannan hadisi ko? To shine hadisi mai ƙarfi, hadisi mai ƙarfi. Mun gane? Amma akasin haka wasu malamai daga cikin salaf suna cewa iza sahal hadis fa huwa mazhabi, in dai hadisi ya inganta ko an yi aiki da shi ko ba yi aiki da shi ba, to shi ya zama mazhaba gare shi. Alhamdulillah, kuma daidai ne wannan, daidai ne. Amma su malikiya suna karawa da aiki ya zama jara alaihi al'amal, kamar yadda wannan ga sahabbai sun yi aiki da shi sosai, ga tabi'ina sun yi aiki da shi sosai, sukan hada da wannan. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه سأل بن شهاب عن الكلام يوم الجمعة إذا نزل الإمام عن المنبر قبل أن يكبر، فقال ابن شهاب: لا بأس بذلك.
حدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن الكلام يوم الجمعة إذا نزل الإمام عن المنبر قبل أن يكبر، فقال ابن شهاب: لا بأس بذلك. إمام مالك يتي، إمام مالك shi kansa ya tambayi Ibn Shihab anil kalam yawm al-juma'a, menene hukuncin yin magana ranar jima'a, amma iza nazala al-imamu anil minbar, idan liman yayi huɗuba ya sauko daga mimbarin da yayi huɗuba, qabla an yukabbir, kamin yayi kabbara ya ce Allahu akbar, kamin yayi kabbara harama, shin dan lokacin nan ya halatta mutum yayi magana ko bai halatta ba? Fa qala ibn Shihab, sai Ibn Shihab ya ce la ba'sa bi zalik, wannan babu damuwa, babu damuwa, babu illa. Mun gane? Ya gama huɗuba amma bai ce Allahu akbar ba, to wannan dan magana babu illa. Wane gurguso, daidaita sabo, gyara sau, zo nan ga wuri, duk wannan babu illa, saboda an gama huɗuba amma ba a yi kabbara ba. To dan magana da zaka yi dan wannan taka babu illa, ya halatta. Kaga ladabi na ilmi ko? Imam Malik imami ne, amma shi kanshi yana tambaya. Shi ya tambayi Ibn Shihab az-Zuhri menene hukuncin kaza, duk zaman shi limami, ya kai mukaminsa, ya kai limami, kuma su huɗu ne kawai manyan limamai. Akwai 'yan mazahibul fardiyya, amma mazhabobin nasu ba su je ko ina ba, suka wace, irin su Auza'i, irin su Shu'ba da sauran ire-irensu. Amma wata mazhaba mai ƙarfi, mazhabar zahiriya, ba ta yi nisa ba kuma sai ta wace irin haka. Sama suna tambaya saboda ilmi abu ne kaye. Na'am, mu tsaya na ko mutum sauran mi ina mun kai ƙarshen babe ko? Eh, ko akwai saura? To mu tsaya nan tunda lokaci yayi. A nan da mu tsayar da wannan karatun, sai jibi in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu yi mu tashi daga inda muka tsaya insha Allah cikin bayanin jima'a. Ranar Laraba muna da wata lecture da za mu yi a masallaci Ahlul Madina, masallacin Ahlul Madina. Lecture ta shafi yar uwar da muke wacce ganin jiya mun yi wata abin da malamai ba su faɗa, ba kasafai suke faɗa ba akan me, akan sha'anin aure, amma ɓangaren maza. Ita kuma wadda za mu yi abin da malamai ba kasafai suke faɗa ba a sha'anin aure, amma a sha'anin mata kawai.
Wancan a sha'anin maza muka yi shi. So wannan ta biyu a sha'anin mata za mu yi shi insha Allah. Kamar lokacin ga tsakanin magariba da isha'i, ranar Laraba tsakanin magariba da isha'i insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.